إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1400, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Fussilat. Jiya mun tsaya aya ta 8, yau za mu tashi aya ta 9. Innal ladhina amanu wa amilus salihat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Al'ada ce ta surorin Makka, in sun ambaci azaba su ambaci ni'ima, su ambaci rahama, in sun ambaci siffofin 'yan aljanna su ambaci siffofin 'yan wuta, 'yan wuta an ka fara faɗi ambaci na 'yan aljanna. Jiya mun karanta Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Bon ya tabbatar ma mushrikai wa'annan da ba su ba da zakka kuma game da lahira sun kafirce. Mun yi wannan bayani, mun yi karanta maganganun malamai da magabata akan cewa zakka dai kauli mafi inganci shine zakkar dukiya ake nufi. Wannan shi a zaɓin da Ibn Jarir Tabari ya yi, kuma Ibn Kathir daga baya ya yi taujihin zaɓin cewa lokacin da aka saukar da wannan ayar tabbas ba a Makka ne, lokacin ba a wajabta zakka ba. Haka ayoyin da ke magana zakka ba irin wannan tafsiri na Madina suke nufi ba. Don shi wasu malamai suka ce zakka nan shine tsarkake rai ake nufi da gyara rai, amma dai muka ce kauli mafi inganci shine zakka ake nufi ta dukiya, kamar irin waccan ayat ta Suratul An'am, wa atu haqqahu yawma hasadihi, a ba da haƙƙi ranar girbi. Ita ma Suratul An'am ce, Makka ce, amma kuma ba a wajabta zakka ba lokacin. Haka dukkanin suna nufin asalin sadaka da ake bai kafin a wajabta zakka, kamar yadda dama annabi yana sallah, sahabbai suna sallah kafin a wajabta sallah. Jiya akwai wanda ya magana cewa nisabi, mun fara magana nisabi mu ci gaba ba. Duk wanda ke da wata tambaya da ta shafi zakka da muke ansa, in ya rubuto sai mu yi, ba sai mun tsaya bayanin hukunce hukuncin zakka ba. Don haka bayan Allah ya gama magana waɗannan mushrikai da ba su ba da zakka kuma sun kafirce ma ranar lahira, sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati. Watan ɗabi'a surorin Makka ya ambaci kafirai, ya ambaci muminai. Sai Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, su suna da lada wadda ba za a yanke ba. Don haka za a sa su aljanna madawwamiya. Don haka an faɗi abin da za a wa mushrikai waɗanda ba su ba da zakka, ba su imani da lahira ba, an ce boni ya tabbata gare su, wa wailul lil mushrikina, boni ya tabbata gare su. To wanda suka yi imani fa, sai Allah ya ce me? Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Dama ayar da mita fara, hamim tanzilu minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Sai Allah ya ce me? Bashiran wa nadhira, yana bushara yana gargaɗi. To yanzu a gargaɗi an yi ma mushrikai waɗanda ba su ba da zakka, waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, ana game musu gargaɗi, sai aka dawo su kuma waɗanda suka imani sai aka yi musu bushara. Waƙa innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka bi da aikin ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wadda ba yankakka ba, wadda ba ta yankewa. Don haka aikin ƙwarai sai tare da imani yake amfani, ku kiyaye, tare da suke aikin ƙwarai sai tare da imani yake amfani. In mutum ya yi aikin ƙwarai bai da imani, wannan aikin ya kasance aikin banza, sai dai ya samu lada ta a duniya. Amma inda imani zai yi amfani, imani wani lokaci shi ma imani sai da aikin ƙwarai yake amfani. Amma ana samun wasu lokuta da imani ke amfani ba a yi aiki ba, wanda ya musulunta Allah ya karɓi rai ne, bai samu lokacin yin aikin ba ne. Amma in an samu lokacin yin aiki, to dole Dole shi ma imani ɗaya na baki baya yi, sai an haɗa shi da aiki. Shine innal ladhina amanu wa amilus salihat. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wani littafi, Kitabul Iman, littafi mai matuƙar tsada, mai muhimmanci, mai matuƙar kima, tsada ba ta kuɗi ba, tsada ta abin da ya ƙunsa, wanda shi Zuhair Shawish da Albani sun mai tahqiqi. Akwai maganganu akan shi na jayayya game da wasu abubuwa da suka haɗa su na maganar printing da sauransu. Ala kulli halin, Kitabul Iman yana nan mai kyau, mujalladi ɗaya, littafi mai kyau. Duk ciki yayi maganganu irin waɗannan ayoyi da kuma menene imani, me ya kunsa, me ya rukunin imani, menene ake kirgawa da shi, me ba kirgawa da shi. Littafi ne mai kyau wanda ya sa mai ya karanta, ya samai ya karanta, wanda ke iya karantawa. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sai Allah ya ce kula innakum.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
وجعل فيها.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
ثم استوى إلى السماء.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Sai Allah ya faɗi ƙudurori ne da abubuwan da ya yi da iko ne da halittu ne waɗanda su sun ka cancanci, suka sa ya cancanci a bauta mai. Kamar yadda muke faɗi, surorin Makka suna kawo tauhidin rububiyya su yi amfani da shi wajen tabbatar da tauhidin uluhiyya. Allah ya ce kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni. Ya ku mushrikan Makka, shi yanzu kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu? Wa taj'aluna lahu andadan, kuna sa mai abokan kira, kuna sa mai kishiyoyi. Zalika rabbul alamin, wannan fa shine ubangijin talikai. Don haka don me za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu, sannan kuke sa mai abokan kira, kuka sa mai kishiyoyi? Wannan fa shine ubangijin talikai. Waja'ala fiha rawasiya, ya sanya mata manyan duwatsu da suka kafe ta a bayan ƙasa, min fawqiha, a saman ƙasar, wa baraka fiha, Allah ya sa albarka cikin ƙasa, wa qaddara fiha aqwataha, ya ƙaddarta yayyanka mata abincin da mutane ke ci ciki, azzukanta da a ciki Allah ya yayyanka. Fi arba'ati ayyamin, cikin kwana huɗu, watan kwana biyu aka yi wannan bacci a halarci ƙasa kwana biyu kamar yadda za mu yi bayani. Sawa'an lisa'ilin, wannan daidai da daidai yayi ga duk mai tambaya ya ji ga abin da Allah ya yi. Bayan Allah ya gama ƙasa cikin kwana huɗu, thumma stawa ila sama'i, sannan ya daidaitu zuwa sama. Bayan Allah ya gama ƙasa, thumma stawa ila sama'i, sannan ya daidaitu ko kuma ya nufaci sama. Wa hiya dukhanu, a lokacin ita sama tana hayaki, babu komai ciki. Faqala laha, sai Allah ya ce mata, walil ardi, kuma ya ce ma ƙasa, wa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan, ya ce ku zo ko kuna da'a ko akan tilas. Zaka ko kun so ko ba ku so ba, ga yadda nake so ku zama. Amma sai suka ce qalata ataina qa'iin, suka ce za mu zo muna masu yi maka da'a da biyayya, watan duk da kake so Allah haka za a yi. Faqadahunna sab'a samawati, sai Allah ya gama su daidaita su sammai guda bakwai fi yawmaini, a cikin kwana biyu. Kwana nawa mun ka samu zuwa yanzu? Kwana shidda. Wa auha fi kulli sama'in amraha, A kowace sama Allah ya yi mata wahayin al'amarinta. Wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha, muka ƙawata saman duniya da fitillu, su ne taurari. Wa hifza, kuma muka sanya su kiyayewa, watan suna kiyayewa, rujuman lishayatin kenan, suna ana jeho shedannu da su, suna zama yula. Zalika taqdirul aziz alim, lalle wannan tsari ne, kaddartawa ne, tsari ne na al-azizu mabuwayi, al-alim kuma masani. A cikin wannan ayoyin Allah ya muna bayanin halittar sammai da halittar ƙasa da kuma abin da a saman ƙasa da ko cikin kwana nawa aka yi kowanne. Allah ya ce an halicci sammai, an halicci ƙasa cikin kwana 4, wata an halicci, kun ga yadda ayat take, kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, an halicci ƙasa cikin kwana 2, wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Sai ce mai waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Haka halittar ƙasa gaba ɗaya an kammala ta cikin kwana 4. Nan sai Allah ya ce thumma stawa ila samai, sannan sai Allah ya nufaci sama. Kaga zahirin sai da aka gama mai kenan, sai da aka gama ƙasa sannan Allah ya nufata zuwa sama ko? Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Kaga wannan siyakin wannan ayoyin yana nuna sai da aka gama halittar ƙasa sannan aka ja kalci sama. Cikin suratul nazi'at sai Allah ya ce antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha. Sai ya ce wal arda ba'da dhalika dahaha. Allah ya ce yanzu ku kun kafi wahala halitta ko sama? Allah ya gina sama to watan ansa shine sama tafi mu wahala. Allah ya ce Allah ya gina ta, rafa'a samkaha, Allah ya daga rufinta, fasawaha ya daidai da ita, wa qasha lailaha, Allah ya dufantar da darenta yasa dare duhu yake, fa qasha lailaha wa akhraja buhaha, sai ya fidda haskenta kuma ya fidda hantsi, ya kasance cikin dare sai ya fidda hantsi. Sai mai Allah ya ce mai wal arda ba'da zalika, ita kuma ƙasa bayan haka da haha, sannan Allah ya shimfiɗa ta. Kaga a nan Allah ya ce me ya fara yi? Ƙasa. Ƙasa ya ce ya fara yi a nan cikin suratu Fussilat. A can kuma ya ce mai sama. Ɗan Kala Kato sai dai ya ruɗe. Duk wanda bai iya koma ga hadisi, bai koma magana sahabbai, sai dai ya ruɗe. Na Allah ya ce sama, can Allah ya ce sama. Kai kana zuwa cikin Bukhari kana nemo cin karo da juna, wannan ya za ka yi da shi? Ga ya kwata-kwata nan Allah cewa thumma, sannan thumma stawa ila samai, bayan ya gama abin nan, sannan ya can kuma sai ce wal arda ba'da zalika. Da to malamai sun yi bayani game da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, zan yi muku sannan zan karanta muku hadisi daga Abdullah ibn Abbas cewa Allah da ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, kamar yadda ayar take, kul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a yini biyu. A yini biyu Allah ya halicci ƙasa. Bayan ya halicci ƙasa sannan sai Allah ya yi sama. Bayan ya yi sama sannan Allah a nan ƙasa ya sa mata duwatsunta ya ƙara gyara ta. Shine wal arda ba'da zalika dahaha. Me dahaha? Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Don haka ƙasa ita aka fara yi, sai da aka yi ƙasa a kwana biyu, don shi fara ambaton kwana biyu nan. Da ya ambaci kwana biyu sai Allah ya haɗe sauran aikin da ya yi na ƙasa gaba ɗaya, sai haɗe shi a aya ta gaba, sai a gama da ƙasa, sannan sai aka je zuwa ina? Sai aka je zuwa sama. Yanzu kun fahimci da bayani yake? Don haka sai da Allah ya fara halittar ƙasa a kwana biyu, sannan Allah ya sun mastawa ila sama'i, bayan ya sama ya nufaci sama, ya gama halittar sama, sannan Allah ya dawo ya ƙi da ƙasa, ya ƙi da ƙasa. Mi yayi ƙasa? Wal arda ba'da zalika, bai ce khalaqaha ba, sai ce dahaha. Mi dahaha ke nuhi? Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Shine wannan ayat ta biyu, waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Don haka wannan arba'ati ayyam, kwana biyu da aka yi wannan aikin, bayan an yi aikin me? Bayan an yi aikin sama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu a cikin kitabut tafsir. Ya qala al-Minhal, Minhal bin Amr ya ce an Sa'id ibn Jubair, an karbo daga Sa'id ibn Jubair, qala sai ya ce qala rajulun li ibn Abbas, wani mutum ya ce ma Abdullah ibn Abbas, Inni ajidu fil qur'ani shay'an takhtalifu alayya, ashiya'an takhtalifu alayya. Yace cikin Qur'ani ina ganin wasu abubuwa suna saba min, sai in ga cewa kamar wannan ya ci karo da wannan. Qala, sai ya ce, kun ga da yayi sai je inda wa? Sai je inda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake dan Kala Kato bai da wata hujja ta yayi tsayi ne ga Qur'ani. Ashe magabata ma in ba su fahimci wani abu ba, sai su je zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ba da ansa. Qala, sai ya ce ga sunan, ya ce ta farko Allah ya ce fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Wannan cikin suratul mu'minun ko, cewa ranar alkiyama wa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Ya an kai busa ƙaho, babu nasaba tsakanin mutane lokacin, ba su tambayar juna. Haka Allah ya ce cikin suratul mu'minun, mutane an yi busa ƙaho ba su tambayar juna. Sai ce wa qala, kuma sai Allah ya koma cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, kuma ya ce za su huskanci juna suna tambayar juna. Wannan cikin Safat ne ko? Cikin Safat. Zaka ya za a yi wannan ayat na ji ta ci karo da wannan. Tambaya ta nawa kenan? Ta ɗaya. Sai ce ta biyu, na ji Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha. Ranar alkiyama kahirai ba su iya ɓoye ma Allah zance, watan ba su iya gaya mai, ba su iya mai ƙarya, ba su iya ɓoye mai abin da ba a yi ba su ce an yi. Wannan cikin suratul nisa'i ne ko? Sai ce kuma sai Allah ya ce suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Su suratul an'am suna cewa wallahi ubangijin ba mu yi shirka ba. Kaga sun ɓoye, sun yi ƙarya. Zaka tambaya ce ta biyu, ya za a iya haɗa wa'annan ayoyin? Sai ce faqad katamu fi hadhihi aya, ga wannan aya sun ɓoye tunda sun yi shirka suka ɓoye. Wa qala, sai Allah ya ce amis sama'u banaha, wa'ancan ayoyin cikin suratul nazi'at, ila qawlihi dahaha. Fa zakara khalqas samawati qabla khalqil ardi. Allah ya faɗi ya fara halittar sama kafin ya halicci ƙasa a cikin suratul nazi'at. Thumma qala, sannan Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni, ila qawlihi ta'i'in. Fa zakara fi hadhihi khalqal ardi qabla khalqis sama. Anan kuma sai ya faɗi ya fara halittar ƙasa kafin ya halicci sama. Wa qala, kuma na ji Allah yana cewa, kun baki da ya tambayoyin kun nawa ne wannan? Ta uku. Ta huɗu sai ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima azizan hakima sami'an basira. Naji Allah yana cewa ya kasance, ya kasance, kana wanda yake fi'lu madin ne, ka annahu kana thumma madha, kamar ya taba kasancewa ne mai rahama da jinkai, yanzu an riga an wuce. Shikenan. Fa qala ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ya ce to ga ansa kanan. Yace ta farko fala ansaba yawma idhin bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, cewar da Allah yayi babu nasaba tsakanin su wannan yinin kuma ba su tambaya, fin nafkhatil ula, busa ta farko ce. Yayi busa ta farko babu mai tsayawa wani magana, kowa firgice yake faɗuwa ya mutu. In an yi busa ta farko. Sai ce fin nafkhatil ula thumma yunfakhu fi suri, shine sai ya kawo ya ce sai ai busa ga ƙaho, shine na farkon. Fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, sai wanda a sama da wanda a ƙasa duk sai su faɗi a mace, sai wanda Allah ya ga dama. Sai Abdullah bin Abbas ke fala an saba bainahum inda zalika, babu nasaba tsakanin su wannan lokacin, wala yatasaalu, da kuma ba za su yi tambaya ba. Thumma fi nafhatil ukhra, sannan an koma busa, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, lokacin ne sashen su zai diba sashe yana tambaya. In baka kuma baka karanta wannan, duk abin da kai buga da kai zaka yi. Rawahu qatu shine qala qatu kawai zaka yi. Amma ka koma ga hadisi wannan cikin Bukhari yake, yanzu ya yi mana bayani tsakanin wannan ayoyin wala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna da kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. Ashe na farko busa farko ne, na biyu kuma busa ce ta biyu. Zaka an gama mai da wannan tambaya. Wa amma qauluhu, amma cewar da Allah yayi ma kunna mushrikina, ba mu kasance, shine wallahi rabbina ma kunna mushriki, ba mu kasance muna shirka ba, da cewar da Allah ya wala yaktumuna Allah haditha, ba za su koye ma Allah zance ba nan, ba za su yi mai ƙarya ba. Sai ce fa inna Allah yaghfiru li ahli al-ikhlasi dhunubahum, Allah zai gafarta ma duk masu tauhidi zunubansu. Ya je lahira sai a samu masu tauhidi, yayi zunubi kaza ya yi, amma yana da tauhidi. Ya ibn adama law ataitani bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Sai mushrikai su ga cewa sun yi laifi kaza, wani yayi laifi kaza, amma ga an yafe ma wani, su ba a yafe musu ba. Kun fahimta? Su ga cewa su wannan amma yana da mai, yana da ikhlasi, yana tauhidi, su kuma shirka suka yi. In suka haka, qala al mushrikuna, sai mushrikai su ce ta'alu naqulu, ku zo mu ma mu ce lam nakun minal mushrikin, Allah ma ba mu taɓa shirka ba. Ba da ga an yahe ma waɗanga duk abin da suka yi shi na muka yi.
Bambancin mu da su shirka ne, su sun yi tauhidi. To mu ma ai yau za mu faɗi mu ce mu ba mu taɓa shirka ba Allah, haka mu ma mun cincinta a yahe muna. Fa yuhtamu ala afwahihim, sai a rufe bakunan su, fatantiqu aydihim, sai hannuwansu su yi magana. Fa inda zalika yu'rafu anna Allah la yuktamu haditha. Lokacin za a gane cewa ba a sai ɓoye ma Allah zance. Ga na bakin su sun yi ƙarya, an rufe bakin, hannuwan da ƙafafu sun yi magana. Saboda haka har yanzu dai wala yaktumuna Allah haditha. Kuma ga bayan wannan, bayan sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, ba mu shirka ba. Haka sun faɗi wannan, amma daga baya idan aka rufe bakunan su, sai hannuwansu da ƙafafun sai su yi shaidu su ce ba haka ba ne, sai kasance ba su iya ɓoye ma Allah zance ba. Na uku, lokacin ya ce wadda lazina kafaru law kanu muslimin, lokacin kafirai za su yi fatar cewa da dai mun musulunci, ashe bambancin mu kawai tauhidi ne, da mun yi da mu ma an gafarta muna. Shine ya ce wa indahu, lokacin da aka yi haka, ya waddu allazina kafaru, wanda suke kafirci za su so cikin ayar law kanu muslimin, da sun kasance musulmi. Sai ya ce wa sai abin da ya shahe mu nan na halittar ƙasa. Sai ya ce wa khalaqal arda fi yawmayni, Allah ya halicci ƙasa a cikin yini biyu. Shine kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni. Sai ce thumma khalaqas samaa, sannan ya halicci sama, thumma stawa ila as-samaa'i fasawwahunna fi yawmayni akharin. Sannan Allah ya nuwaci sama ya daidaita ta, yi ta cikin kwanaki guda biyu. Thumma dahal arda, sannan ya zo ya shimfiɗa ƙasa da abubuwan da ake sa mata. Haka in ƙasa shimfiɗa ce an kawo ta, ga ta shimfiɗar ta, amma ba a shimfiɗa ta ba aka sa mata duwatsu da ke hana ta girgiza, sai aka fidda maɓuɓɓugan ruwa aka yi mata gyara, ba a yi finishing ba sai da aka gama sama. Ai duk mai gini ya san ana iya gini ya zan shell ko ya zan kakas, daga baya sai a zo a yi mai, sai a zo a yi finishing. Haka ƙasa aka fara yi amma ba a yi mata finishing ba, ba a isuwa ba, sai da aka yi sama sai aka dawo. Sai ya ce wa dahyuha, abin da a shimfiɗar ta, an akhraja minha ma'aha wa mar'aha, shi ya fi san mata ruwanta da wurin kiyo. Wa khalaqal jibala wal jamada wal akama wa ma bainahuma fi yawmayn akharayn, ya halicci ruwa, ya hidda ruwa, ya halicci duwatsu, ya halicci abubuwa da suke aljimad, sandararrun abubuwa ciki, ya halicce su cikin kwana biyu suka shiga kwana huɗu. Sai ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, samma nafsahu bidhalika wa dhalika qawluhu ay lam yazal kadhalika. Abin da yake nuhi bai gushe ba yana mai gafara da rahama. Rashin an zo fasara da wasu wa kana Allahu ghafurur, Allah bai gushe ba. Daga sai Bukhari aka samu wannan fassara. Haka in dai dan Kala Kato za a bisa cewa kana Allah, Allah ya kasance, ashe yanzu Allah ba mai gafara ba ne, ba mai jinkai ba ne, ka shiga uku in ka tafi lahira. Amma mun san ga yanan mun ce wala walam yazal kadhalika fa inna Allah lam yurid shay'an illa asaba bihi alladhi arada. Sai ce fala yakhtalifanna alayka alqur'ana, kada ka bari ka dinga sa qur'ani yana karo da juna, fa inna kullam min indillahi azza wa jalla, dukkanin shi daga Allah ne azza wa jalla. Zaka yanzu mun ji fassarar wa'annan ayoyin. Allah ya fara yin kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda, shin kace yanzu kuna kafircewa da wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a yini biyu, wa taj'aluna lahu andadan, kuna sa mishi abukan tarayya, kuna kiran shi, kuna kiran wasu da kuke kiran shi, zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talikai. Zaka ƙasa da aka gama ta sai aka je sama. To amma da aka je sama aka gama sama, sai aka dawo ga ƙasa, sai Allah ya kawo maganar ƙasa ɗin ya ida ita nan gaba ɗaya. Dama dai ya gaya mana a kwana biyu ya yi ta. Zaka sai ya ce wace waje ala fiha rawasiya. Yanzu Allah ya tsallake maganar sama, ana magana an ga bari a gama maganar ƙasa nan gaba ɗaya sannan a ce maganar sama. Waje ala fiha rawasiya, ya sanya mata manyan duwatsu masu kafar da ita, min fawqiha, a samanta, wa baraka fiha, Allah ya sa mata albarka, wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya kaddarta mata abincinta na ga abincin tsuntsu ga na mutane, fi arba'ati ayyamin, cikin kwana huɗu. Kwana biyu ne an hada da waɗancan kwana biyu sun kama kwana huɗu. Sawa'an lisa'ilai, ya daidaita haka yake ga duk daidai ga mai tambaya. Sannan sai ya ce mai sai kawo maganar sama, kun mastawa ila sama'i, sannan ya cira ta zuwa sama. Haka ba sai da aka gama waɗannan kwana hudun gaba ɗaya aka yi sama ba, a'a yanzu nan sai da aka gama magana abin da aka yi a ƙasa gaba ɗaya, sannan aka cira ta aka yi maganar me? Aka yi magana abin da aka yi a sama.
Mun fahimci waɗannan ayoyi ko? So da yanzu wannan siyaƙin dama shine ke da iskali, da yanzu sai mu fassara. Kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda. Allah na amfani da tauhidin rububiyya domin ya tabbatar da tauhidin uluhiyya. Kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin yini biyu, a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andadan, ku sanya mai abokan tarayya. Zalika rabbul alamin. Wannan shine ubangijin talikai. Ya fara da tauhidin uluhiyya a takfuruna, ya kare da tauhidin rububiyya, zalika rabbul alamin. Watan kafa hujja da tauhidin rububiyya akan tauhidin uluhiyya. Tunda Allah ya halicci sama a yini biyu, tunda kun tabbata shi ya halicci sama, to ba wanda ya cincinta a bauta mana gaskiya sai wa? Sai shi. Don haka muke cewa Allah ya cincinta a bauta mai, sannan ya cincinta a bauta mai ta hanyar ayyukan da ya yi. Shine ke kafa mu mushrikai hujja da su. Wanda ya yi kaza, yanzu shi ke bauta ma wani ne. Afa man yakhluqu kamar la yakhluqu? Yanzu wanda ya yi halitta ana daidaita shi da wanda bai yi halitta ba? Ai in za a bauta ma, sai a bauta ma wanda ya yi halitta. Wanda bai yi halitta ba bai cancanci bauta ba. Wannan haka yake ga masu bautar dutse, haka yake masu bautar itace, haka yake ga masu bautar gumaka, haka yake ga masu bautar shehunnai, haka yake ga duk wanda ya riƙe wani mutum yana ganin shi ka amfani ne, shi ka cuta tai. Dama bauta wa al'ibada shine mai ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali al-zahirati wal batina. Shine suna wanda ya tattara duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, na zantuttuka ne ko na aiki, wa'inda ake gani ko na ɓoye. Duk abin da Allah ke so wanda ya umarta a yi ibada ne, ba a ɗauka shi a yi ma wani. Zaka yanzu ba sai mai bauta ba gunki ba, ba sai ya kai mai ruku'i da sujuda ba. A'a, ka ɗauki wani abu da ake yi sadaka ana yi ta Allah, ka je ka kai mai domin ya kaza, ka je ka yi addu'a inda shike, ka bar fad'ullaha mukhlisina lahu din, ka je inda shi kai addu'a ya baka wani abu, to ka roƙai. Mutum ne, aljani ne, wanda zai cewa a yanke mai ne, fasalli li rabbika wanhar, ka ɗauka ka kai shanuwa an ka yanke, an ka kai zakara aka yanke ma wani aljani, to shi ma ka bauta mai. Saboda yanka abu ne wanda Allah yake so, yake ka aima kowa sai shi. Haka mai zuwa wajen boka a ce ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo, to shi ma ya bauta ma wani Allah. Don aljannu aka yanke mu waɗannan abubuwan, aljannu ake baiwa su, to ka haɗa su da Allah wurin bauta. Sai Allah ya ce waje alafiya rawasiya, sai Allah ya sanya manyan duwatsu da ke kafe ƙasa. Kun ga yadda Allah ya ƙasa, waɗannan manyan-manyan duwatsun da muke gani a ƙasa suke kafe da ƙasa domin kada ta girgiza. Shine waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, sai Allah ya sa albarka a ƙasa. A ƙasa Allah ya sa mata albarkoki da yawa. Halittun Allah da yayi, mala'iku su a sama, amma a ƙasa aljannu suke, a ƙasa mutane suke, a ƙasa dabbobi suke, a ƙasa tsuntsaye suke, a ƙasa ƙwari suke, a ƙasa tsiro yake, a ƙasa dabbobin ruwa na kifaye da kwaɗi da kada da sauransu da yawa duk a ƙasa suke. Kuma Allah ya sanya musu abincin su a ƙasa. Su wanda a sama ba su ci, ba su sha. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ba su ci, la yafturu, ba su ci, ba su hutawa, ba su gajiya, ba su tsayawa su huta. So amma na ƙasa, duk wanda a ƙasa yana buƙatar abinci, mutum na buƙatar abinci, aljani na buƙatar abinci, dabba na buƙatar abinci, tsuntsu na buƙatar abinci, ƙwaro na buƙatar abinci, kifi na buƙatar abinci, kwaɗi na buƙatar abinci, kadodi na buƙatar abinci, wasu halittu da ba mu sani ba da a bayan ƙasa da cikin ruwa duk suna buƙatar abinci. Kuma duk Allah ya sa abinci a ƙasa, iyakar albarka kenan. Kowa ya ci abinci yana ƙasa. Shine wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata, ya kaddarta mata, ya tsara mata abinciccukanta, tafi da abinci ɗaya ya fito, mutum ya ci ciki, ƙwaro ya ci, dabba ya ci, tsuntsu ya ci, aljani ya ci. Abinci zai fito, abinci ya fito, a dafa, in an dafa ɗan adam ya ci, a sussuke a ba dabbobi, tsuntsaye su zo su ci, ƙwari ƙasa su ɗauka da tururuwa su ma su shiga, su shigar da ita. Kaga iyaka albarka kenan. Wasu malamai sun yi amfani da baraka fiha, suka ce ita ƙasa Allah ya sa mata albarka, in an sayi ba a faɗuwa. Baka in kana son ka sa kasuwanci ka a inda ba ka faɗuwa, to ka samu hili ka saye, bayan shekara kaza in ka to ƙarawa ya kai. Suka ce saboda me? Saboda Allah ya ce wa baraka fiha, Allah ya sa mata albarka. Baka cinikin ƙasa har da shi Allah ya sa mai albarka. Fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ile, mun ji kwana biyu aka yi wannan, aka haɗa da wancan ya kasance arba'ati ayyam. Thumma stawa ila samai, sannan Allah ya nuhi sama, wa hiya dukhanun, lokacin hayaki ce.
Faqala laha walil ardi itiya taw'an, ya ce mata da ita da ƙasa, ku zo kuna masu da'a biyayya, au karhan, ko kuma ku zo akan tilas. Ta'iye suka ce mun zo mu ne maka biyayya. Ya Allah, mu ma ka ba mu ikon zuwa mu ne maka biyayya. Ko baka yi biyayya ba, baka wa Allah sujuda ba, ya tafayya'u bilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Watan wanda as sama da a inuwa tana juyawa gabas da yamma, tana yin sujuda ga Allah, wa hum dakhiruna, suna kaskastattu. Sadaka ko ka so ko baka so ba, in rana ta hito gabas sai inuwa ka ta yi yamma ta yi sujuda ga Allah, ba kai baka yi ba. In ta yi faɗuwa yamma, inuwar ka ta koma gabas ta yi ma Allah sujuda. Kuma wannan na komai da komai. Zaka ga ma sama da ƙasa suka ce ataina ta'i'in, mun zo muna masu yin da'a. Don ko kai da'a ko kakkai da'a, sai ka zo kana kaskasce, sai ka zo kana kaskasce, sai inuwar ka ta yi, kana kaskasce, sai ka yi abubuwan da Allah ya tsara wanda ake, sai ka shiga makewayi ka fito, duk tsarawa Allah ne, sai ka ci abinci, sai ka bauta ma cikinka. Kaga duk wannan yana nuna cewa zo cikin Isra'iliyat cewa lokacin da Allah yana halittar gabbai, da an ka halicci ciki sai ce alhamdulillah, sai Allah ya ce ko wanda bai bauta min ba sai ya bauta ma. Zaka ko baka bauta ba Allah sai ka je ne ba abinci don a sa ba ciki, tunda kai ka gode ma Allah. Kaga duk wannan yana nuna cewa duk wannan yana nuna iya ikon Allah da ƙudura ce da abin da ya sa ya cincinci ai mai bauta. Sama da ƙasa sun ce mu mun taho muna da'a. Zaka sama tana nan akan da'a take wa Allah yadda ya ga dama haka take. Ƙasa ma tana nan yadda ya ga dama haka take. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Sai Allah ya tsara su cewa sama bakwai a cikin kwana biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Kowace sama yayi mata wahayin ga mala'ikunta, ga tsakaninta da sama ta kaza nan za ta tsayawa, wayannan mala'iku su za su kula da ita. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, muka ƙawata saman duniya da hitillu. Wa hibba, hitillu su ne taurari yadda suke kyawu a sama, sai ga sun haska ana gani. Wa hibba kuma suna kiyaye sama daga hawan shedannu. Zalika taqdirul azizil alim, wannan tsari ne na al-azizu mabuwayi, al-alimu masani, wanda babu wanda ya cincinta a bauta ma sai shi. Ko waɗannan halittun da ya yi su ɗai suna sa a bauta mai, bancin shi ya cincinta a bauta mai, ko babu waɗannan ayyuka. Fa in a'radu.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai Allah ya ce fa in a'radu, in duk wannan wa'azin da aka yi musu da misalan da aka buga musu ba su shiga ba, in sun kau da kai suka ƙi yadda, fa qul anzartukum sa'iqatan, kace to ine muku gargaɗin wata irin tsawa, mithla sa'iqati adin wa Thamud, irin wadda ta samu adawa da samudawa. Jiya mun karanta nan ne da annabi sai kanta ma Utba bin Rabi, sai ko Utba bin Rabi'a Abul Walid sai ya tsorata ya ce hasbuk hasbuk, zuwa nan ya ce mai ka tsaya ka tsaya. Kuma da ya je ya gaya musu ya ce kun san baya ƙarya, ya gargaɗe mu tsawa irin tsawa da ta samu adawa da samudawa. Haka sai suka ƙara jin tsoro. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam, haka wanda aka buga mu wannan misalai bai yadda ba, in ba azaba ba babu abin da kai mai. Yanzu ni za ka gaya mutum wanda ya fi Allah ya halicci sama ya halicci ƙasa, wanda kake bauta ma kai ga dutse ga yanin da gunki bai halicci komai ba, shi ya halicci wa halicci sama ba ko bai yadda ba ne, shi ya yadda. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. So kaga sun yadda da cewa halittar su akai, ba su yadda ba ne. To inda ba su yadda ba ne da sai ai ta kafa musu hujja, ai ta ya za a yi su fahimci shi ya halitta. Yau sun yadda da kai kan yadda cewa halittar su aka yi, halittar sama da ƙasa aka yi. Sun yadda an ce a kawo abin da wannan gumakan suka halitta babu shi, amma abin da suke jayayya wannan gumakan sun cince su ma a bauta musu kamar yadda aka bauta mun da halicci sama da ƙasa.
Wannan gumakan su ma suna kiyayewa, su ma suna ba da kariya, su ma suna ba da taimako, kamar wanda ya halicci sama da ƙasa. Kaga babu wata hujja da za ka kawo musu wadda tafi wannan, cewa kun yarda wannan ya halitta, to shi ya kamata ku bauta ba. To in ba su yi ba yanzu kan sai gargaɗi. Za ta to yanzu kan azabtar da ku za a yi. Yanzu kan in ba ku yi ba, to yanzu azaba za ta sauko, yanzu tsawa za ta sauko muku. Fa in a'rabu, idan sun kau da kai, fa qul anzartukum, ku ce ine muku gargaɗi, sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud, na wata irin tsawa irin wadda ta samu Adawa da Samudawa. Saboda mai tsawa ta same su? Zalunta su aka yi? A'a. Idh ja'atuhum rusul, lokacin da manzanni suka zo musu, min baini aidihim wa min khalfihim, gabanin su da bayan su, ko ina ashabul Ahqaf sai da aka kewaye su, aka kewaye su da manzanni, duk unguwannin su a aiku manzanni. Allah ta'budu illa Allah, abin da ake kiran ku shine kada ku bauta ma kowa sai Allah. Qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan, ce da Ubangijinmu ya ga dama da mala'iku zai aiko muna, ba mutane ba. La anzala mala'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kafiruna. To lalle mu mun kafirce ma abin da aka aiko ku da shi, don su abin da muke so a aiko muna manzanni. Sai Allah ya aiko musu tsawa. Fa amma adun fastakbaru fil ardi.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ce fa amma adun, su Adawa ga abin da suka yi, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi, sun yi girman kai a bayan ƙasa ba da gaskiya ba. Wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce wahimu ƙarfi, wato sun yi kuri bima utu min al-ilmi, farihu bima indahum min al-ilmi kenan. Sun yi alfahari, sun yi farin ciki da abin da gare su na ilmin duniya, na suna da ƙarfi. Don suka ce wa ya fi mu ƙarfi? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, in ba su ganin Allah nan da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Wa kanu bi ayatina yajhadun, suka kasance da ayoyin mu suke jayayya. Har yau duk abin da kaka ganin Allah ya baka ko menene, kada ka yi fariya da shi, ka dogara gare shi. Allah da ya baka yana iya anshe shi ko da yaushe, yana iya salwantar da shi ko da yaushe, yana iya halaka shi ko da yaushe. Zaka su ƙarfi ne, sun manta da Allah ya ba su, sai suka yi kuri da ƙarfin. Zai yi wani kafi shi kuɗi, sai ka yi mai talakan banza, ba a talakan banza. Allah ya baka saboda ya ga dama, ba saboda yana son ka ba, son kai ka ya baka ba, ganin dama ɗaya ya azata nan. Talaucin da gare Allah ya ga dama ya aza shi. Mulki ne Allah ya baka, yau wani na nema, kakan nuna mai ina ayye da kan riƙe madafun iko kake da sanayya, utitu ala ilmin indi kenan. Idan nisan yan INEC, nisan yan INEC mutanen kirki ne insha Allah. Kai ji asa wasu tambayoyi cikin azumi ko? Yadda nisan jami'an tsaro, nisan jami'an zaɓe, nike da kuɗi ba mutane da haka kujerar nan ba ta yi ta gawa gaskiya ba ne. Allah shi ya ba da kujerar nan yana jarabtar ka. Ga wani ya an so ta ya baka, lokacin da tashi an sa ta gare ka ya ba wani, zai ansa ya ba wani. Kai kuma mai neman ta kaka ce ai matakan da ni taka na tabbata za a anshe ta, baka iyawa. Da matakan da ka amsa Allah ya gan su kuma ya ɗauke ta ya ba wani, zaka shi ka bai. Baka cewa man ashaddu minna quwwa. Ai mun yi tanadin kayan aiki, kayan aiki komai ba su yi. Allah ka ɗauka ya ba wanda ya ga dama. Zaka in kana bisa mulki kana ganin kai addawa ne, kai addacen, kai addacen, Allah na iya ansa ta in ya ga dama. In baka da shi ne kake ganin kayi tanadin ansa ta, ka dogara ga dubararka, sai Allah ya yarda ka kai ma. Amma duk mi an mafita, kowa ya yarda Allah ka bai. Abinda Allah ya baka kada kai alfahari da shi, kai irin qalu man ashaddu minna quwwa. To Allah shine ashaddu minkum quwwa, saboda me? Saboda shi ya halicce ku. Sai ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin ba su ga Allah nan da ya halicce su ba ya fi su ƙarfi, ya fi su sanin ƙarfi? Wa kanu bi ayatina yajhadun, sun kasance suna jayayya da ayoyin mu. Zaka bi a sakamakon da muka yi musu, fa arsalna alaihim.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Duk ƙarfin da suke da shi, fa arsalna alaihim rihan, sai Allah ya ce sai mun ka aiko musu iska sarsaran mai tsanani, mai tsananin sanyi, mai tsananin kadawa, mai tsananin azaba. Fi ayyamin nahisatin, a wasu kwanaki da muka so mu azabtar da su. Nahisatin shine mutatabi'at, kwanaki jeri da juna. Samaniyata sab'ata ayyamin
سخرها عليهم سبع
sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Sai kasance wannan dare bakwai yini takwas jere da juna suke, shine ayyamin nahisat, yini wanda suke jere da juna. Linuzhiqahum adabal khizi, domin mu ɗanɗana musu azaba ta kaskasci fil hayatid duniya, ana rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akhza, to azabar lahira ta fi kaskasci bisa ga ta duniya. Wahum la yunsarun, kuma ba su da wanda zai nasartar da su, ba su da mai taimakon su in an je lahira. In mun tashi, in mun zo gobe ana nuna min lokaci yayi, sai mu tashi samudawa su kuma wa amma samudu fa hadainahum fastahabbul ama ala al-huda. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi ko zukatan bai shafe shi daga cikin mu. Abin sa nake tsayawa in suka tsaye san saboda tare da su muka yi ittifaki tafsiri ya zan minti kaza, asa tambayoyi ya zama minti kaza. Bai yiwa in saba nau gefe su sun yi daidai a nasu. Bismillah. Yau ma akwai neman taimakon marayu ko? Malam Hassan ya ce in gode muku sosai, bana an taimaka da yawa a nan masallacin yadda ba a saba taimakawa ba. Wata shekara zuwa yanzu abinda muka samu, wata shekara har muka gama shi abinda muka samu a nan masallaci ake nufi, abinda muka samu a nan masallaci har shekara ta ƙare shi ɗaya an ka samu, har wata ya ƙare ana neman taimako. Haka kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kun nuna kuna cikin ni'ima kuma kuna gode ma ni'ima Allah. Kuma kun ba su a kai ma wasu su ma su shiga cikin ni'ima. Allah ya ƙara ni'imtar da mu.
Amin.
Akwai waɗanda suka ba da nasu tallafi jiya a account. Jiya mun manci ba faɗi account ba, haka ya kamata mu faɗi account yau. 000 guda uku ko? Sai 158 248 8 wa 00 guda uku sai 1582488 Jaiz. Ok, ga na rubuce. 000 1582488 Jaiz.
Na'am, to Allah saka mana da alheri. A taƙaice wanda suka turo gudunmuwa cikin account akwai Adamu Muhammad Awal 5,000, Hassana Hussaini Isa 10,000, Musa Nura Dan Maliki 5,000, Maryam Lawal 10,000, Yunus 5,000, Zainab Yakubu Bako 5,000, Balarabe Isa Audu 5,000, Aisha Jindu Muhammad 5,000, a 10,000, Rabi'u Sa'adu 5,000, Lawal Murtala 5,000, Awal Ibrahim 5,000, Aisha Idris 50,000, Amina Shehu Abubakar 8,000, Mardiya Ahmad Madugu 5,000, Wakili Global Ventures 5,000, Abubakar 10,000, Nafi'u Isa Romo 20,000, Hawwa Isa Hawa Ibrahim Haruna 5,000, sai Radiya City of Stars 10,000, Abubakar Siraju Abubakar 5,000, Bala Jariri Wutajiri Bala Tajiri 6,000, Family Bond Ventures 5,000, Abdullahi Usman 10,000, Shehu Sani Jahun 50,000, Habiba Usman 5,000, Abubakar Adamu 5,000, Aisha Hassan Musa 10,000, Ahmad Yusuf 5,000, Ɗayyib Bara'u 5,000, Musa Garba Aliyu 10,000, Fatima Aliyu Musawa 5,000, Hadiza Ahmad Usman 5,000, Ahmad Yusuf 5,000, Adamu Mamman 10,000, Fatima Abdullahi 5,000, Maryam Inuwa 10,000, Ahmad 5,000, Abdullahi Umar Abdullahi 5,000, sai Ibrahim Abubakar 100,000, Faruku Abubakar Faruk 5,000, sai to na ganin Usama ko Obama ko Usama ko Obama Ilyasu Hussein 10,000. Allah ya saka mu kowa da alheri.
Muna wa uban ƙasa Arkilla barka da zuwa. Kai barka da zuwa.
Mai tambaya ta farko yana tambaya ko ya halatta mace da take haila ta shiga masallaci da zauna domin sauraron tafsiri ko wani karatu na addini?
Akwai saɓanin malamai ga mace mai haila, amma dai ƙauli mafi inganci abin da zan ba ta shawara kada ta shiga masallaci. Ko jiya da daddare wani tambaya ta zo min irin haka, ba an ba wanda ya tambaya ya ce da duk kira ka baka ansa ba, na kira malam wani ya ce kar ta shiga. Ba maganar malam wani kar ta kai ta shiga ba ne. Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗauko mai tabarma a cikin masallaci, ta ce haila ta kai. Sai malamai suka ce ta san mai haila kenan bai shiga masallaci, sai ce haila ki ba ga hannunki take ba, sannan ba zama ba ne, ko kowa ta yi ta fito. Haka in ta kama ta shiga ta ɗauko wani abu, tana iya shiga ta ɗauko wani abu, amma dai zama to mun fi ba da shawarar kar ta zauna, tare da cewa akwai fatawai malamai da ke ganin cewa tana iya zama, amma dai mun fi ba da shawarar kar ta zauna, wallahu ta'ala.
Na mai wani ya ce wani ya ara mai kuɗi a babu sharaɗin cewa in zai mai suwa ya ƙara masa, amma saboda jin daɗi lokacin biya sai ya ƙara masa wani abu. Ya ce ko bai da laifi?
Bai da laifi. Annabi sallallahu alaihi yakan karɓi bashi ya tashi mai suwa ya biya mai bashi kuma ya bashi wani abu kyauta. Don haka ka karɓi bashin wani ba ku yi sharaɗin cewa kuɗi da ruwa ba ne. Ka riƙe kuɗin ka yi aiki da su ka gama ka kai mai ka bashi wani abu kyauta, babu laifi, wallahu ta'ala.
Wani ce Allah ƙara malam fahimta da ilimi mai amfani, ya ce tare da mu gaba ɗaya. Tambaya ta a nan ita ce ko ana iya yin sujudar tilawa ko babu hijabi?
Eh, ana iya yin sujudar tilawa ko babu hijabi. Kina cikin ɗakin kiɗa kina karatu kin kawo sujudar tilawa, ana yi ko babu hijabi, ana yi ko babu alwala, ana yi ko babu tsarki ma ana yi. Da Annabi sai kawo ƙarshen suratul Najmi, har kahirai da tare da shi ma sun yi sujuda, hadisi na cikin Bukhari, wallahu ta'ala a'lam.
To sai nasihar da ya akan masu surutu ko yaran da ka kuka lokacin tafsir cewa Allah su dan zanka ta waje. To sai tambaya ta gaba cewa, to wannan tambaya zan karanta ta bisa ga ma'ana, in mai tambaya ya ji akwai dan abin da ba daidai ba ne a sake rubutun ya gani. Ya ce ke ba ita ma ce ba, amma dai irin da ya ce cewa uwa mace take da ɗiya amma ba ta mutunta uwar, ita ɗiyar ba ta mutunta uwar, har ɗiya tana cewa wallahi sai ta raba uwar da dukkanin masoyanta ta hanyar zuwa wurin ƙawayen uwar ta ɓata sunan uwar gare ta. Da ya ce a taƙaice dai har police station an je ta kai ƙarar uwarta akan matsaloli daban-daban. To a cikin tambayarsa abin da ke tambaya yanzu mahaifiyarta saboda dangantakar ta yi tsami ta yi alwa ta yi sharaɗi da 'yan uwanta cewa ƙanne ko yannan ita wacce yarinya cewa in ta mutu kada a ɗauki ko naira cikin kuɗinta a matsayin gado a ba ita ɗiyar. Ita ma ɗiyar ta ce wallahi babu ta babu shekara 2 ma ɗiyar ta bar gida, kuma uwar ta ce lallai ko da ita ɗiyar ta riga ta mutuwa ba ta buƙatar gado. To yanzu tambayar ko abin da mahaifiyar ta yi na cewa ka a ba ta gadon, ka a ba ɗiyar ta gadon ta daidai ne ko kuma da ya kamata?
Ok, ita ake tambaya abin da ta yi daidai ne, abin da ɗiyar ta yi kenan shi daidai ne? Ki bai tambaya abin da ake tambaya abin da uwar ta yi na cewa shi daidai ne?
Na'am.
Abin da suka yi su duka ba daidai ba ne, amma wanda ya yi muni shi ne wanda ɗiyar ta yi. Mutuwa yi ma iyaye biyayya ba akan mutuwa a ci gado ba ɗaya ne, akan lahira ne wanda ya yi uququl walidaini, wanda ya saba ma iyaye ne ya ƙi musu biyayya, an ji lahira yana da azaba da Allah ya mai tanadi. Wannan yarinyar ta ji tsoron Allah. Ku da kuka rubuta wannan tambayar ku jawo hankalinta ku yi mata wa'azi, mu son muka yi duk wanda aka samu ya fanɗare ya dawo daidai, duk wanda ya kuskure ya tuba ya gane kuskure ne. Irin waɗannan abubuwa yanzu ana samun su a unguwanni daban-daban, ana samun su a gidaje daban-daban. Ya kamata a waɗannan unguwannin a samu wasu dattawa, a samu wasu mutane da ya kamata suna sulhun irin wannan. Amma akwai haɗarin gaske yarinya ta yi haka da uwarta har ta kai uwarta police station. In ki kai uwarki inda iyayen wasu ƙara, kaga abin yayi muni wa kuma rashin ladabin yayi uquqin ya kai ƙarshen zama uquq. Bancin wasu suna wa iyayensu ladabi, wasu iyayensu mata sun rasu suna buƙatar Allah ya taso da su, komi za su ce musu su yi su yi na ladabi da biyayya.
Haka wannan yarinyar ta ji tsoron Allah, abin da ta yi ba daidai ba ne. Wannan abin bai hana in ta rasu a ba da gado, amma ba magana gado ƙaramin magana ce, saboda ba a san wanda zai riga cikin su ba. Ba dole uwa ta riga ɗiya a mutuwa ba ko da yaushe. Haka ji tsoron Allah a gyara tun ana raye, ba san wanda zai fara tafiya ba. Amma saba ma iyaye babbar kaba'ira ne, mugun abu ne, yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komai fusata Allah. Haka wannan yarinyar da wanda a bisa hanyar ta su ji tsoron Allah su daina, wallahu ta'ala.
To, wannan tambaya ce tsotsayi ya kama shi ya yi alfasha da tsohon budurwarsa bayan ta yi aure. Ya ce amma na yi nadama kuma na yi baƙin ciki kuma ina neman yafiyar Allah. Ya ce har yana jin kamar ma ya mutu saboda damuwa. Malam, shin Allah zai yafe kuma ya zan yi da haƙƙin mijinta?
In don ka yi babban abu da ya kamata ka shiga cikin damuwa irin wannan da ka shiga ko wanda ya tafi, lalle ka yi babban abin damuwa wanda ya kamata ka shiga irin wannan damuwa. Abin da ka ɗauko na da na sani da nadama kai ya yanke har abada. Irin wannan duk lokacin da ka tuna ya kasance ka yi nadama, ka nuna da na sani, ka yi wasu ayyukan ƙwarai da za su shafe wancan aiki. Mijinta yana da haƙƙi gare ka babba ranar alkiyama, amma ka bi shi da kyautatawa shi ma a duniya, ka yawaita istighfari. In Allah duk abin ko shirka mutum ya dawo ya tuba, to Allah yana karɓar tuba ne. In akwai irin waɗannan haƙoƙin, Allah yana sanin yadda ya yi da su, ya sa mai su ya gafarta maka, saboda ka yi ta bauta Allah, ka yi ta sadakoki, ka yi ta abubuwa da Allah zai gwada mai wata lada da za ta burge shi ya yafe maka wannan haƙƙi, kuma ka ɗauki niyyar ba za ka koma ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka, ya gafarta mana namu kurakurai, wallahu ta'ala.
Wanda ya ce malami ya gaskiya da ake cewa idan mutum ya yi wuturi ya kwanta da daddare sai ya falka, yana iya yin raka'a ɗaya sai ya mai da waccan ta farko ta zamo shafa'i da wannan ɗayan da ya yi daga baya. Ya ce ko hakan ya yi?
Wasu malamai sun yi fatawa da wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin cikin fatawoyi ne akwai wannan, kana raka'a ɗaya ka haɗa da wannan sai ta kunce maka wuturi. Sannan kuma kana in ka yi wuturi da liman, in ka tashi tsakiyar dare ko ƙarshen dare kai karatun Qur'ani, kai istighfari, kai salati, sannan kana yin raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wani lokaci kai raka'a biyu bayan wuturi, sai zan kai raka'a biyu ɗaya wanda ake bayan wuturi. In kuma ka kwance shi in ka ci gaba da sallah, shi ma wasu malamai sun ba da fatawa ana hakan, wallahu ta'ala.
Wanda ce Allah ya ƙara ma malam kariya da kariyarsa. Amin. Bayan haka ina son cikakken ma'anar wayannan kalmomi guda biyu da muhadara. To ina ganin shubuha ta haka so ya ce da shubuha. Muhadara ya ma'anar muhadara, ya ma'anar shubuha.
To me alaƙar su da
Shi ne dama dama shubuha kila.
Muhadara shine lecture. Wanda ke lecturer suna ne muhadir. Hall, lecture hall sunanta qa'atul muhadara. Saka abin da ake ne za akwai muhadara, wato wani malami zai zo ya yi lecture, ya yi wa'azi, shi ake ce muhadara.
Na.
Mene ɗaya? Shubha.
Shubuha.
Shubha shine abin da ya rikice, ka rasa gane halas ne ko haramun ne, gaskiya ne ko ƙarya ne, an sa maka shakku, an jefa maka, ka rasa gane yadda lamarin yake, shine ake ce, shi ake ce mu shubha. Zaka shubha nisanta ta ake aje zuwa ga halas. Kamar an soya nama alade, sai aka soya na tunkiya, sai aka an ɗauko su haka, sai aka yi ɓari, sai suka haɗe, sai aka kwashe gaba ɗaya cikin kwano ɗaya. Na akwai na akuya ciki ko na tunkiya ciki, akwai na alade ciki. Yanzu an baka, yanzu ka iya gano wannan na alade. Kaga duk nama ya koma shubha. Bari da ya bi ka ɗauki wata tsoka ka yi tsammani ta akuya ce, tunkiya ce ta yi mai, ashe alade ne. Wannan shi ne shubha. Wallahu a'lam.
Kuma yana ce to Allah malam, yanzu muna shigowa masallaci domin sauraron tafsir. Ko ya halatta mu yi salatul masjid? Okay, salatul masjid eh.
Tahiyatul masjid.
Tahiyatul masjid yake so eh.
Eh, ba ya halatta ba, ya kamata ko ya wajaba yi tahiyatul masjid. Wanda yake shigowa ya zauna, ni ba zama nake ba ni shigo, ni bisa kujera nake. Tahiyatul masjid ga wanda ya zauna ƙasa. Dalili na akan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ran Juma'a bai tahiyatul masjid, bisa minbar yake wucewa. In yayi huɗuba kuma in ya je bisa minbar yayi sallama, zamnawa yake, amma bisa minbari ba cikin masallaci ba. Saka bisa ne irin wannan, bisa banda bisa. Amma wanda ke shigowa ka hanyar zauna yayi tahiyatul masjid ya kyautatu. Wanda bai tahiyatul masjid ba, Ya tsaya ga kila mazhabar Shafi'iyya akan, ya tsaya ga mazhabar Malikiyya da sauransu akan cewa auqatun nahyi ne, shi ma ba a ganin laifi ne, matsaloli ne masu saɓani sosai. Amma dai mun fi ƙarfafa cewa a yi, amma wanda bai yi ba akan wasu hujjoji kuma bai da laifi, wallahu ta'ala.
Tambayar ta biyu cewa mun zo sauraron tafsir, amma ko yana halatta mutum ya karatu Qur'ani ko kuma kamata ya aje Qur'ani ya saurari tafsir?
In ana tafsiri kamata ya aje karatun Qur'ani ya saurari tafsiri, saboda Qur'ani ne ake karatu ana bayani. In ana karatun Qur'ani ba a son wani hayaniya. Inda karatun Qur'ani sai ce kowa ya ɗauki nashi a yi karatun Qur'ani. To amma tun da fassarawa ake yi, to in kana son karanta sai ka yi nesa ka ta inda baka ji, ya kasance babu wannan tashwishi. In kuma tafsiri za ka saurare daga baya karanta Qur'ani, duk yadda ka yi dai babu iskali, amma dai ka kasance ana darasi kowanne iri ne kai kuma kana karatun Qur'ani, wallahu ta'ala.
Wannan tambaya an sa irin ta cewa karanta ma iyaye Alƙur'ani, ana ganin kamar su biyu ma ana sa irin ta. Sai mai wannan tambaya cewa Allah ko suwaye ake kira ahlul kitab kuma ya halatta a ci yankansu?
Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasara. Wasu malamai suna ƙara da Majus a ciki, amma dai Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasara. Eh, yana halatta a ci yankansu domin Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin da suka baku, Abdullahi ibn Abbas ya fassara shi da cewa yanka ake nufi, yana halatta a ci. Sai ka ce Ahlul kitabi na yanzu sun canza, ba su ba ne na da. Wa'inda annabi ya isko ba su ba ne na da. Ahlul kitabi wa'inda aka ba littafin ba su ba ne wa'inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko, su ma sun canza sun baddala, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da su mu'amala ta Ahlul kitabi, don haka ana mu'amala. Wa'inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko larabci yake da su kuma ya yi musu mu'amala irin ta wa'incan Ahlul kitabi, wallahu ta'ala.
Tambayar ta biyu na tambaya akan da Allah me ake nufi da cewa kada ku ci yankan abin da ba ambaci sunan Allah akan sa ba?
Duk abin da ka tabbata ba ambaci sunan Allah ba, ba za ka ci ba. Musulmi ya yi shi ko Kirista ya yi shi ko ba Yahudi ya yi shi, ko in dai ba ambaci sunan Allah ba ka tabbata, to ba za ka ci ba. Yanzu su Ahlul kitabi su aka ana kaddarta sunan Allah suke ambata. Don haka in an kawo maka nama, kaga mai nama yana sai da nama mahauta, ko kuma yana sai da nama da mahauta ya ɗauko shi ya zo yana sai suwa, kawai dafaffe ne ko gasasshe ne, baka ce mai wa an ka ambata kayan ka sai baka haka. Don haka Ahlul kitabi ma ba a tambaye su wa kun ka ambata. In gabanka wani ya je yanka akuya ya ce shehi, ba a ci. In gabanka wani ya je yanka akuya ya ki ambata sunan Allah da gangan, ba a ci. Amma in an dafa an kawo maka, baka tambayar cewa wani da ya yanka ya ambaci sunan Allah ko bai ambaci sunan Allah ba. Don shi Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin da ya je Boston, America, suka tambaye shi cewa abincin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda kaza, sai ya ce wacce ku ba a shar'anta ku tambaye su sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. In gaba gare ku suka zo yanka sun ka ambaci wani Allah ko kuma suka ƙi ambaton sunan Allah, to ba za ku ci ba. Amma in ba gaba gare ku ba, to an halasta muku abincin da suka kawo muku, tare da Allah ya san zai yi su ambaci sunan wanda ba shi ba, amma ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah liyuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah gare shi ba. Haka wannan a ammumin Kirista ne ko ba Yahudi ne ko musulmi ne, duk wanda bai ambaci sunan Allah ba da gangan, to ba za a ci abin yankan shi ba, ya zama mushi, wallahu ta'ala.
Eh to. Shugaban kwamitin marayu ce a tuna mutane akwai taimakon da aka ba su na tufafi kamar a tamfin ne da shadda da sauransu, ba har yanzu ana karɓar irin wannan, ma'ana su ma suna cikin abin da ake kawowa a matsayin taimako. Da kila wani ya ga ba a kawo shi sa bai kawo nashi ba. A ko abu da suke hatta da atahin ne da shaddodi. Allah ya saka da alheri.
Amin. Bana a wannan yau an samu 47,350. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.